Barka da zuwa Jaruma Nobel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shirye-shiryenmu a kan kare. Bismillahirrahmanirrahim.
Zaki na zuma baya illa, na ji tun farko, bara na zube muku labarin da na ɗan ɗauko. Na tsinduma kogin soyayya, na yi ninkaya, na haɗu da ya mai alkunya a daren farko. Mun shaƙu da ita soyayya, ba za baya, abinda take so ta nuna. Kuma na ɗauko, ku bar ni kawai ni na nisa, santa jiki na ya rassa. Babbar maganar ma ne bacci a mafarki na na gamin aure.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a wannan tasha ta Jaruma, inda za mu fara sabon littafi mai suna Bugun Zuciya. Littafin Bugun Zuciya littafi ne na Fadila Lamido. Sai ku kasance tare da ni domin jin abin da littafin ya ƙunsa. Littafin Bugun Zuciya, babi na farko. Dada, Dada, wata matashiyar yarinya ce ke rangaɗa wa tsohuwar kakarta kira. Fitowa tsohuwar ta yi tana ƙoƙarin gyara ɗaurin zaninta take faɗin, "Na shige su ni kam, wannan irin kira haka?" Turɓuke fuska yarinyar ta yi lokacin da suka yi ido biyu da kakar tata. Tana faɗin, "Ayya Dada, dan ma kin samu ina murnar ganin ki, shine zaki wani share ni?" Juyawa ta yi da nufin komawa. Cikin sauri da ta jawo ta cikin fara'a ta ce, "Dawo dawo, ai ban ɗauki murya ba. Maraba lale takwara." Ƙarashewa ta yi tare da jawo ta jikinta ta rungume ta. Daidai lokacin wani farin dattijo ya shigo tare da sallama. Yana ganin su haka ya saki murmushi. Cikin sauri yarinyar ta ƙwace daga riƙon Dada ta nufi cikin ɗakin. Tabarma ta ɗauko ta shimfiɗa wa mahaifinta ya zauna tana jin sun shiga. Gaisawa da Dada ta koma ɗakin Dada. Gyarawa ta shiga yi duk da cewa ɗakin a gyara yake, don Dada mace ce mai matuƙar tsafta. Gadon ta luƙuiƙuye ya yi tsaf kamar ba za a hau ba, sannan ta ɗau tsintsiya ta hau shara. Bayan ta gama ne ta ɗauko ɗan kaskon turaren wuta ta nufi ɗan ƙaramin kicin ɗin Dada da ke tsakar gida. Tsabagen su da Dada. Ta gaban su Dada ta zo za ta wuce, don haka duk suka juyo suna kallon ta. Har ta kusa isa kicin ɗin Dada ta ce, "Aiko takwara ba za ki samu rushi a kicin ɗin nan ba, don yanzu babanninki sun hana ni amfani da murhu." Juyowa ta yi a hankali ta ce, "To yanzu ba ki kunna turaren rushi kenan?" Gurin Tabawa nake samowa. Cikin rawar jiki ta nufi ƙofar gida tana faɗin, "Bari na je na samo." Lokacin da Dada ta komar da kallonta ga ɗan nata, gani ta yi yayi shiru kan shi a ƙasa. Gyaran murya ta yi sannan ta ce, "Girman ɗan mutum babu wuya, yanzu dan Allah kalli yadda takwara ta girma, ko yanzu aka mata aure sai ta zauna." Da sauri ya ɗago kai ya ce, "Dada, kin sosa min inda ke min ƙaiƙayi. Hankalina ya fara tashi a yau, tun muna hanya zuciyata ta fara tsinkewa." Cikin kulawa ta ce, "Ka kwantar da hankalinka, insha Allahu Allah zai tsare, babu abin da zai faru. Kuma ai takwarar tawa alhamdulillah natse take tsam, ga kunya ga tsafta. Dada, akwai wani hali da na kula tana da shi wanda har yanzu ban ji kowa ya furta ba, ban sani ba ko ni kaɗai nake gani. Kaga, ba na son jajibe-jajibe, kar ka ce komai, tunda ta gama sakandare da ta samu miji a mata aure. Idan ma kana da burin ta yi karatu ne, idan ta yi aure ta yi can ɗakin mijinta." Nisawa ya yi daidai lokacin da ta shigo, da sauri ta shige ɗakin Dada. Cikin ƙanƙanin lokaci ƙamshi ya cika gidan. Dada ko hira suka ci gaba da yi da ɗan nata, zuwa can ya ɗauki makullin motar sa da ke kan tabarma ya yi wa Dada sallama ya fice. Miƙewa Dada ta yi ta nufi ɗaki tana faɗin, "Takwara, maza ki fito ku tafi, kin san abbanki bai son jira." A guje ta fito ranta ɓace ta kalli kakar tata ta ce, "Kai Dada, maimakon ki ce mishi ya bar ni a nan, ni na fi son zama gurinki kuma." Shiru ta yi kawai ta nufi ƙofa cikin zumbura baki.
Binta da kallo Dada ta yi har ta ƙule, sannan ta sauke idanuwanta tare da faɗin, "Duk sanki da gidan nan Asma'u, dole ki haƙura don babanninki ba yadda za su yi ba. Ba yadda za su yi ba." Ko da suka kama hanya babu abin da take banda zumburo baki. Abban tana kula da ita, sai dai ya ɗauke idon daga kallonta don ya fahimci manufarta. Suna isa gida ta nufi ɗakin mahaifiyarta ranta ɓace tare da matso hawaye. "Ma'u, ya kin fita da farin ciki kuma kin dawo min da kuka. Menene ya faru?" Turo baki ta ƙara yi cikin kuka ta ce, "Mama, ni fa ba na son gidan nan, na fi son gidan Dada. Kuma ai dama ke da Abba kun ce min idan na ƙara sakandare zan koma can." Shiru mama ta yi tana nazari kafin ta ɗago kai Abba ya yi sallama. Ya shigo, ganinsa haka ya sa shi haɗa fuska tare da faɗin, "Yaya ne?" Miƙewa mama ta yi tare da faɗin, "Alhaji, ai ka fi kowa sanin halinta. Ga ta nan wai ita gidan Hajiya take son zama." "Ba zai yiwu ba mamana, idan kika yi wasa ko nan da ƙofar gida zan hana ki fita. Kin ga yau kika dawo daga makaranta, kar ki yadda wani abu ya haɗa ni da ke. Ban ce ba za ki koma gurin Dada ba, amma sai na ga yanayin natsuwarki." Yana gama faɗin haka ya fice abinsa ko waiwaye babu. Washe gari. Asma'u ce tsaye gaban mama cikin shirinta na tafiya Islamiyya. Jan wando, farar riga tare da jan hijabi. Kuɗin break mama ta miƙo mata sannan ta mata sallama ta fice. Gidan ƙawarta Zainab ta nufa cikin sauri don kar ta wuce ta bar ta. Tana ƙoƙarin shiga gidan Zainab ta fito cikin shirin farin ciki suka rungumi juna cikin ɗauki. Zainab ke tambayar ta, "Yaushe kika dawo?" "Jiya Abba ya ɗauko ni." Jawo hannunta sai tana faɗin, "Zo mu tafi, idan mun dawo ma yi hirar, don ni tsoron bulalan Baba Idi nake." Miƙe layin suka yi har sun kusa isa makaranta Zainab ta dawo hannun Ma'u. Ta jawo hannun Ma'u ta nufi wani ɗan lungu. Cijewa Ma'u ta yi tare da faɗin, "Me za mu yi a lungu kuma?" Cikin rawar jiki ta ce, "Ma'u, taho don Allah, kin ga wancan na zaunen ɗin can? Ɗan daba ne, idan yana zaune a gurin ko maza ba sa wucewa. Ki zo mu wuce tun kan ya hango mu." Hannu Ma'u ta ɗaga ta nuna shi tare da yatsuna baki tana faɗin, "Wancan ɗin?" Bige hannunta Zainab ta yi ta ce, "Ke Ma'u, wallahi idan ya ga kina nuna shi mun shiga uku. Gudun tsiya ne da shi kuma jikin shi duk wuƙaƙe ne. Ranan fa muna aji muna karatu sai ga Baba Idi a guje. Wai sai haki yake yi wai Duna ne ya biyo shi." Tsirewa Ma'u ta yi da dariya har tana riƙe ciki. Ganin haka yasa Zainab ta sake ta sake ta a ruɗe ta koma jikin wani gida ta laɓe. Tsagaitawa ta yi da dariyar sannan ta bi bayan Zainab, kallonta ta yi ta ce, "Gaskiya ke muguwar matsoraciya ce. Ni kam bai bani tsoro ba, don haka wallahi ta gaban shi zan wuce. Ai layin ba na uban shi ba ne da zai hana mutane wucewa. Dalla fito mu tafi." Fitowa Zainab ta yi daga maɓuyarta tana share zufa. Dariya Ma'u ta fara sannan ta kama hannun Zainab tana faɗin, "To me yasa ake ce mishi Duna kuma gashi ba baƙi ba ne?" "Oho, ni ma haka na ji ana ce mai Shamsu Duna." Tafiya suka fara, don haka kowaccensu ta tsoke bakinta. Lokacin da suka isa dab da shi, Zainab ta sunkuyar da kanta ƙasa tare da sauri. Ita ko Ma'u ƙur ta mai da ido tana ƙare mai kallo. Don haka Zainab ta wuce ta bar ta a gurin. Zaune yake idon shi a ƙasa yana wasa wuƙa. Dogo ne, kakkaura, ba shi da haske kuma ba za a kira shi baƙi ba. Gaɓoɓin shi abin tsoro ne, duk sun bi sun murmurɗe. Zai kai kimanin shekara 33 zuwa da 5. Tabo ne a jikin shi kaca-kaca, gani ta yana ƙoƙarin ɗagowa, don haka ta fara ƙoƙarin ɗauke kanta dai bata kai ga ɗauke kan nata ba suka yi ido huɗu. Tsoro ne ya kama ta sosai, cikin sauri ta kalli ƙofar makarantar. Gani ta yi har an kulle, wani sabon tsoron ne ya sake kama ta. Ba ta yi aune ba sai ganin Duna ta yi a gabanta. Karma ta fara tare da ƙara kallon wuƙar da ke hannunsa sai ƙyalli take. A hankali ta zame ta sa gwiwoyinta a ƙasa, cikin rawar baki ta ce, "Yaya Shamsuddin, ina kwana?" Haɗiye wulaƙancin da ya ta zo mai yayi tare da tsare ta da ido. Cikin ɗaura fuska ya ce, "Miƙe." Da sauri ta miƙe tana ƙoƙarin wucewa. "Zo nan."
Ta ji ya faɗa. Dawowa ta yi ta tsaya tare da runtse ido don tunda ya matso kusa da ita ta gane jikin shi abin tsoro ne, gashi babu rigar kirki a jikin shi. Ta daɗe haka, ganin da ta yi baya da niyyar magana ya sa ta buɗe idonta. Mamaki ne ya kama ta domin hango shi ta yi ya koma gurin zaman shi, idon shi lumshe kamar mai bacci. A guje ta ƙarasa makaranta, jikinta sai rawa yake. A bakin gate ɗin ta tsaya ta saita kanta sannan ta ƙarasa cikin makarantar. Ofis ɗin Baba Idi ta kalla tare da addu'a Allah ya sa baya ciki don tana masifan tsoron dorinar shi. Tsugunnawa ta yi ta cire takalmanta ta fara takawa a hankali saɗaf saɗaf har ta wuce ofis ɗin ta shige ajinsu. Sai dai duk abin da take Baba Idi na daga can gefe yana kallon ta hannun shi riƙe da buta don ya gama alwala kenan ya miƙe ya hango ta tana sanda. Kai ya girgiza sannan ya shiga tunani, yarinyar nan ba ta jin magana. Duk da cewa mahaifinta na matuƙar ƙoƙari wajen ba ta tarbiyya. Dukan ta ya so yi, sai dai ya san halin Asma'u da tsoron duka don ta maƙalƙale shi ba wani abu ba ne a wajenta, don haka gara kawai ya bar ta. Ƙarfe 11:30 na safe aka tashe su, sai dai ana buga ƙararrawar Baba Idin ya aiko a kira masa Ma'u. Hankalinta bai tashi ba, ƙawayenta ta ja su uku suka isa gurin Baba Idi. Hango fuskar shi kawai da suka yi suka san lalle babu wasa, don haka duk suka doje. Haushi sosai Ma'u ta ji, a hankali ta fara takawa har ta isa gaban shi. Cikin girmamawa ta gaishe shi sannan ta sunkuyar da kanta ƙasa. Ke Asma'u, ƙarfe nawa kika zo makaranta yau? Kin ci gidanku. Ai ina kallon ki sanda kika zo, me ya hana ki zuwa makaranta a kan lokaci? Baba, wallahi daman yau ne abbanmu ya ɗauko ni daga makaranta, yanzu fa ko gida ban je ba. Sakin baki Baba Idi yana kallon ta ya rasa ma me zai ce mata. Shiru yana kallon ƙasa, zuwa can ya ɗago ya ce, Asma'u, yau yaushe? Alhamis. Cikin ido Baba Idi ya kalle ta. Ganin haka Ma'u ta fara girgiza jiki alamar tsoro. Rintsa ido Baba Idi ya yi domin gani ya yi ƙirjinta na tsalle. Addu'o'in neman tsari ya yi sannan ya buɗe ido ya ce, Asma'u, kika ce yau Alhamis? Shiru ta yi, don haka ya girgiza kai sannan ya ce, Allah ya shirya ki. Har ta fara tafiya ta ji muryar shi yana cewa, ai zan ga baban naki. Tsur cikinta ya kaɗa, cikin sauri ta juyo ta tsugunna tare da faɗin, me ka ce? Je ki kawai, ba da ke nake ba. Narai narai ta yi cewa ta yi, idon ta cike da hawaye ta ce, Baba, don Allah kar ka gaya wa Abba, wallahi daga yau na bari. Shiru kawai yayi yana kallon ta don bai cika son yin doguwar magana da ita ba. Duk da yarinya ce ƙarama tana matuƙar burge shi saboda saurin ɗaukar karatu da an biya take ɗauke shi. Ƙiriniyarta kawai ke haɗa shi da ita domin duk faɗin makarantar ba wanda bai san da zaman Ma'u ba saboda tsokanar tsiya. Ƙara ɗaura fuska yayi sannan ya ce, to na ji. Jikinta a sanye ta isa gurin ƙawayenta da suka yi tsaye bakin makarantar suna jiranta don duk ɗaliban sun wuce su kaɗai suka rage. Tana shiga cikinsu ta manta da zancen wani Baba Idi. Labarin haɗuwarta da Duna ta fara ba su. Rahama da Fati ne suka yi ta kwasan dariya da suka ji Ma'u ta tsugunna ta gaida Duna. Ita ko Zainab ƙara ruɗewa ta yi, cikin sauri ta nufi lungun da ta so bi ɗazun tana faɗin, ni dai sai kun taho. Ba su hana ta ba, tafiya suka fara suna ci gaba da zancen Duna. Rahama, wai me yasa ake ce mishi Duna? Ni na ga bai yi baƙin da za a ce mishi haka ba. Ni fuskar shi wallahi kyau ta min, jikin shi ne kawai ya bani tsoro. Auke har kallon fuskar tashi kika yi? Ni ban taɓa mai kallon ƙurilla ba don baya son a kalle shi. Amma na ji mutane na cewa wai kalan shi ne baƙin ƙirin shi yasa ake kiransa Shamsu Duna. Hannun Rahama ta riƙe sannan ta ce, to wai me yasa baya son a kalle shi? Oho, ni ma ban sani ba. Fati ce ta kalli Ma'u ta ce, ke fa kin cika tambayan tsiya. Idan kin matsu ki je ki tambaye shi. Murmushi kawai Ma'u ta yi, shiru suka yi har suka isa gurin da ta gan shi ɗazun. Sai dai yanzu babu kowa a gurin. Raba ido Ma'u ta fara duk ta waiga babu alamarsa. Cizon yatsa ta yi sannan ta ci gaba da tafiya. Sun wuce gurin da kaɗan suka hango shi jingine jikin wani gida. Ya rufe fuskan shi da hula, da alama bacci yake.
Cikin sanda suka wuce shi, Jama'u ta yi da baya tare da faɗin, "Kash, na mance zobe na aji, ku zo ku raka ni na ɗauko." Fati ce ta ɓata fuska sannan ta ce, "Gaskiya ki bari da yamma kya duba." Sakin hannun Rahama Ma'u ta yi sannan ta ce, "Ku je sai na zo, don ba zan iya zuwa gida babu shi ba. Abba na ne fa ya sayo min shi a Dubai." Da haka ta musu wayo ta koma baya, sai da ta bari su Rahama suka ɓace da ganinta sannan ta tsugunna ta ɗebi duwatsunanta madaidaita guda uku. A hankali take takawa jikin gidan da ke kallon shi ta nufa ta shige ɗan wani lungu da ke tsakankanin gidajen guda biyu ta laɓe. Dutsen ta ɗaya ta ɗauka sannan ta yi saitin Duna. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai in ce kasance tare da ni a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin. Mu kasance lafiya.